Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Wani soja ya shiga hannun 'yan sanda bayan da ya caka wa wani ɗan acaɓa wuƙa a wata mashaya a jihar Legas. Gwamna Dikko Radda ya ƙaddamar da motoci masu sulke guda 10 domin yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu tada ƙayar baya a jihar Katsina. Daga ƙetare, Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata, to Amurka ba za ta taimaka mata ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau muna Litinin 7 ga watan Shawwal shekara ta 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdurrahman Ibrahim. Wani soja ya shiga hannun 'yan sanda bayan da ya cika wani ɗan acaɓa wuƙa a wata mashaya a jihar Legas. Kakakin 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya tabbatar da tsare sojan mai muƙamin kofur bayan afkuwar lamarin a yankin Ikorodu. Wani ɗan sanda da ya buƙaci a sakaye sunansa saboda ba a bashi izinin yin magana da manema labarai ba, ya ce sojan da ke aiki a bataliya ta 159 na sojan ƙasar Najeriya da ke jihar Yobe ya caka wa ɗan acaɓa mai suna Shahid Isa wuƙa ne sakamakon saɓanin da suka samu. Hundeyin ya ce sojan da ake zargi, wanda ba a bayyana sunansa ba, yana tsare kuma ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Gwamna Dikko Radda ya ƙaddamar da motoci masu sulke guda 10 domin yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu tada ƙayar baya a jihar Katsina. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya (NAN) ya rawaito a yayin ƙaddamar da motocin ranar Litinin. Dikko Radda ya ce za a raba motocin ne ga jami'an tsaron haɗin gwiwa a jihar domin yaƙar 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka. Ya bayyana cewa za a kai motocin ne ƙananan hukumomi takwas da 'yan bindiga suka hana su sakat. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Safana da Batsari da Ɗanmusa da Ƙanƙara sai kuma Faskari, Sabuwa da Dandume da Jibiya. Ya ce gwamnati ta ƙudiri aniyar kawar da 'yan bindiga da masu aikata miyagun laifuka a jihar Katsina. Radda ya ƙara da cewa an sami nasarori da dama tun bayan fara aikin rundunar tsaro ta haɗin gwiwa a jihar. Ya kuma yaba wa jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suke yi, inda ya bayar da tabbacin gwamnati za ta ci gaba da ba su tallafin da ya dace domin dawo da zaman lafiya a faɗin jihar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar waya kamar haka: 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata, to Amurka ba za ta taimaka mata ba. Gwamnatin Amurka ta yi wannan gargaɗi ne a yayin da Isra'ila ke tunanin kai hari a matsayin martani kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata a ƙarshen mako. Gwamnatin Biden ta bayyana ƙarara cewa Amurka ba za ta sa hannu a hare-haren soji da Isra'ila ke tunanin kai wa Iran ba, saboda fargabar ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Domin jin yadda yanayi ka iya kasancewa a gobe Laraba, ga wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa da harsashen masana yanayi.
Harsashen masana yanayin ya bayyana cewa garin Kano gobe da yardar Allah yanayi na gajimare za a tashi da shi a bisa ma'aunin Celsius 37, Lagos yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 29, Kaduna washewar sararin samaniya a bisa ma'aunin Celsius 37, Fatakwal walƙiya a bisa ma'aunin Celsius 28, Maiduguri zafin rana a bisa ma'aunin Celsius 42, Ibadan zafin rana a bisa ma'aunin Celsius 33, Katsina yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 39, Sokoto yanayi na zafin rana a bisa ma'aunin Celsius 40. Daga ƙarshe, babban birnin tarayya Abuja a gobe da yardar Allah yanayi na gajimare za a tashi da shi a bisa ma'aunin Celsius 35. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ƙoƙari. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara.
Kun ji cewa wani soja ya shiga hannun 'yan sanda bayan da ya caka wani ɗan acaɓa wuƙa a wata mashaya a jihar Legas. Gwamna Dikko Radda ya ƙaddamar da motoci masu sulke guda 10 domin yin yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu tada ƙayar baya a jihar Katsina. Daga ƙetare kun ji cewa Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata, to Amurka ba za ta taimaka mata ba. Karin maganar mu a yau cewa yake, gaba da gabanta, aljani ya taka wuta. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya kuma tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.